أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله. Bayan sallama ga godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake kawo mu wannan mako mai albarka, rana ta Juma'a, a wata na takwas, a kwana 8 wata na Sha'aban, shekara ta 1443, wanda ya yi daidai na miladiya kwana 11 a cikin wata na uku shekara ta 2202, kamar yadda a kowane lokaci ko kuma ya ce a kowane mako Maulana Hujjatul Islam Sheikh Dr. Ali Shatima yana kaddamar da bayanai. Alhamdulillah, a wannan mako insha Allah shine wanda ƙarshen zamu yi hutu na karatunmu. Wannan shine insha Allah ƙarshen wannan makon da zamu kaddamar da bayani. A tambayar mu ta yau, muna so shehi ya bayyana mana tsakanin firasa wanda Ibn Taymiyyah yayi magana a kansa, shin wannan firasan da Ibn Taymiyyah yayi akan Musa, shin hasashe da wa'insu suke cewa yana tafiya ne, ko kuma shi ma wani abu daban wanda Ibn Taymiyyah yayi magana akan sa? Muna so shehi yayi mana bayani insha Allah. Yan uwa, don haka kowa ya kashe wayansa ya sa silent, shehi zai mana bayani. Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To alhamdulillah, kafin mu shigo cikin karatu za mu amsa wannan tambaya da aka miko na neman bambanci tsakanin firasa da zanni da tasawuri, musamman a tarifin su malamai da aka yi magana a kansu irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah da kuma sauran malamai. To shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ya yi magana kan firasa na malamin sa Ibn Taymiyyah, to shi ya bayyana manufarsa a wannan firasar. Ba za a canja masa manufa ba sabili da bai dace da ra'ayi ko kuma matafiyar wa'yansu ba. Shi ya bambanta tsakanin bambanci tsakanin zato da tasawuri da firasa. Zato da firasa ya yi fasali ta musamman cewa ya yi bambanci tsakanin alfirasa wa zan. Alfasul faslun fil farq bain alfirasati wa zanni. Da hakan ya buɗe ma fasali, yana so ya bambanta tsakanin firasa da kuma zato ko tasawuri. To shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa inna zanna, sai fara bayanin zato kafin ya shigo cikin bayanin firasa. Shin menene ma'anar su, me ake nufi da su wurin bayyana abubuwan da ya shafe su? Yace inna zanna yukhti wa yusib. In an ce zato zai yi yayi kuskure, zai yi kuma yayi daidai, wannan shine zato. Sai kuma ya bayyana Masdari na zato, ta ina zaton yake zuwa? Yace wa yakunu ma'a zulmatil qalbi wa nuri, zato zai yi ya kasance tare da hasken zuciya da kuma duhun zuciya. Wa taharatihi wa najasatihi, zai yi ya kasance tare da tsarkuwan zuciya da kuma najasar zuciya. ولهذا أمر تعالى باجتناب كثير من الظن. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana mu da yawaita mummunan zato ko kuma mu guji zato, ya umurce mu mu guji zato. Wa akhbara anna ba'dahu ithmun, ya bayyana mana cewa wani sashi na zato zunubi ne. Haka aka karanta cikin nasil alqur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Wannan ayan ita ce Ibnu Qayyim al-Jawziya yake nufi a wannan bayani. Da ya gama bayanin zato, sai ya shigo kan bayani akan firasa, yake cewa wa ammal firasatu fa asna ala ahliha. Amma batun firasa, Allah ya kyautata magana akan masu ita. Wa madahahum fi qawlihi inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Ya yabe su a cikin faɗin su cewa a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda Allah ya arzuta su da firasa. Sai ce fal firasatu sadiqatu liqalbin, firasar da ta zamanto firasa ta gaskiya ga zuciya, zuciyan da ka tatahhara wa tasaffa wa tanazzaha, zuciyan da ta sarkaka ya sarkaka. Sai ya ce minal adnasi, zuciyan da ya tsarkaka daga dukkan abin da bai dace ba, wa qaruba min Allah, kuma ya samu kusanci da Allah madaukakin sarki. Fa huwa yanzuru bi nurillah, wannan zuciyan zai dubansa zai kasance da hasken Allah. Ja'alahu fi qalbihi, hasken da Allah alladhi ja'alahu fi qalbihi, hasken da Allah ya sanya masa a ciki. To firasa daban, zanni daban. Firasa akan samuwa ne da ita a cikin zuciyan da ta tsarkaka daga duk dattuttuka da yake suke samun zuciya. Firasa za ta kasance a cikin zuciyar da ya kusanci Allah Maɗaukakin sarki. To in ya zamanto haka, wannan zuciyan zai samu kallo daga hasken Allah da Allah ya sanya shi a cikin wannan zuciyan. Ibn Qayyim al-Jawziyya sai ya ce akwai hadisi na al-Imam Tirmidhi a cikin wannan bayanin, yake cewa ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi azza wa jalla. Daga nan bayan ya karanta wannan hadisin, sai ya koma bayani akan inda ake samun firasa, ta ina za a samu firasa. Sai ya ce hadhihi alfirasatu nasha'at lahu min qurbihi min Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan firasan zai fara samuwa ne ga wannan bawan ta hanyar kusancinsa ga Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce fa'innal kalba idha qaruba min Allah, zuciya in ya samu kusanta daga Allah Maɗaukakin sarki, in qata'at anhu mu'awidatu su'il mani'a min ma'rifati al-haqqi wa idraki, zai samu rabuwa da dukkan abubuwa da za su hana shi samun sanin gaskiya da kuma isan gaskiya. Sai ya ce wa kana talaqihim min mishkatin qaribatin min Allah bihasabi qurbihi min. Duk abin da zai samu wannan zuciyan zai samu, to ya danganta daga haske da ya fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki a gurgudun kusancin wannan zuciyar ga Allah Maɗaukakin sarki. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wa adaa lahu an-nuru biqadri qurbihi fara'a fi dhalika an-nur Ma lam yarahu al-ba'id wal mahjub. Wa adaa lahu an-nur, wannan hasken zai haskaka mishi bi qadri qurbihi, gurgudun kusancinsa da Allah ga Allah madaukakin sarki. To a wannan gurgudun kusancin da yayi wa Allah madaukakin sarki, to wannan zuciyan fara'a fi zalika nuri, zai ga a cikin wannan hasken malam yarahu al-ba'id wal mahjub, abin da mahjubi da wanda yake nisa da Allah madaukakin sarki ba za su gani ba. Babun nufi a nan, zuciyar nan zai samu haske. In ya samu haske a gurgudun wannan kusanci da yake tare da shi da Allah madaukakin sarki, to a wannan hasken zai samu wani kallo da wayanda suka nisanta, wayanda suka kasance mahjubai ba za su gani ba. Sai ya karanta hadisi da yake cikin Bukhari wanda yake cewa man adali waliyan faqad adantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذ بي لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. Ibn Qayyim al-Jawziyya da ya karanta wannan hadisin sai ya ce fa akhbara subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba da labari a nan cewa anna taqarruba 'abdihi minhu yufiduhu mahabbata, kusancin bawa ga Allah zai ƙara masa soyayyar Allah. Fa idza habbahu, in Allah ya so shi, qaruba min sam'ihi wa basarihi wa yadihi wa rijlihi, to zai samu kusanci da jin Allah da ganin Allah da kuma hannun Allah da kuma kafan Allah. To ka gani, to fa idza habbahu qaruba min sam'ihi, in Allah ya so shi, ba wannan jinsa da ganinsa da hannunsa da kafansa gaba ɗaya za su samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan sai zai kasance fasami bihi, da Allah zai ji, wa absara bihi, in zai gani ma da Allah zai gani, wa batasha bihi, in zai kama da kamuwan Allah zai kama. Haka kuma fasara kalbuhu kalmir'ati safiya tabdu fihi suwarul haqa'iqi ala ma hiya alai. Daga nan zuciyarsa zai zamanto kamar madubi, madubi da ba ta da datti, za a gani dukkan haƙa'iq, abubuwa na gaskiya a cikin wannan madubi. Ma'ana zuciyar za ta kasance kamar madubi ne da zai gani duk abin da zai gani a yadda yake. Fasara kalbuhu kalmir'ati safiya tabdu fihi suwarul haqa'iqi ala ma hiya alayhi. Sai ya ce fala takadu tukhti'u lahu firasa, daga nan duk firasan da zai zo masa ba zai yi kuskure ba. Fa innal abda idza absara billahi absara al-amra ala ma huwa alayhi. Bawa in ya zamanto kallonsa da kallon Allah zai ya tabbata, to wannan kallon zai nuna masa abubuwa a yadda suke. Sai ya ce wa idza ghalaba ala alqalbi nuru, duk lokacin da haske ya mamaye zuciyar bawa, fada ala arkan, to wannan hasken zai bi duk sashi na jikin bawa. Wa badara min alqalbi ila al'ain, kuji nan ne matsalar yake. To ka gani inda firasan ya kai Ibnu Taymiyya yake magana, ya ce wa badara min alqalb, wannan hasken zai taso daga zuciya ila al'ain, zai zo har ido. Daga nan fakashafa bi aini basarihi bi hasabi dhalika nuri, da hasken da ganin idonsa zai buɗe duk abin da ke ɓoye a gwargwadon wannan hasken ya kalle shi a yadda yake. Kuna ji?
Hasken nan daga zuciya ne zai taso har zuwa idanuwa, zai buɗe masa idanuwa ya kalli abubuwan da mahajubai ba za su gani ba. Alamarsa sai ya irga mana alamomin firasar da ta gudana a cikin magabata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai har zuwa Ibn Taymiyyah. To Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ka gani ya fara daga ma'aiki, shi ma wannan nasa dan firasa ne. Ai mu babu yadda cewa na ma'aikin firasa, amma na sauran bayan Allah mu yadda cewa firasa. Yace daga cikin alamomin firasa abin da ya faru wa ma'aiki cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yara ashabahu fi salati wa hum khalfahu kama yarahum amama. Wannan mu'jiza ce ta ma'aiki, ba firasa ba ne, amma Ibnu Qayyim yana so ya nemo ma ganin malaminsa hujjar cewa duk abin da ya ba su labari gaskiya ne, sai ya dawo da wannan maganan. Ya ce wannan ma a babin firasa yake. Ya ce ma'aiki in ya tsaya sallah yana kallon mutanen bayansa kamar yadda yake kallon mutanen gabansa. Kuna ji? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yara ashabahu fi salati wa hum khalfah kama yarahum amama. Shin kun yadda wannan firasa ne? Eh? To amma ala halin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan firasa ne. Sai ya ƙara da cewa ya ce wara'a baital maqdis ayanan. Daga cikin firasosin ma'aiki sallallahu ya ga baitul maqdis da idanuwansa lokacin shi yana Makka. Kafirai suka tambaye shi abubuwan da yake alaka da baitul maqdis, sai Allah ya buɗe masa wannan baitul maqdis din, yake ba su labarin abubuwan da ke cikinsa. To shi tare da cewa ya haɗa shi da firasa, mu dai muka ce wannan mu'ujiza ne, abin da ba a bawa kowa ba aka bashi. Amma an ce firasa gaskiya za a samu matsala, duk da cewa shi yana so ya maida shi firasa don ya samo wa ganin malaminsa hujja. Sai ya ce wa huwa bi Makka wa ra'a qusura shami. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga gine-gine na Sham da wa abuwa ba Sana'a da kuma ƙofofin ƙasan Yaman da kuma mada'i na Kisra da kuma garuruwa na Kisra. A lokacin shi wahwa bil Madinati yahfiru al khandaq, shi yana ƙasan Madina yana ƙoƙarin tona khandaq. To wannan firasa ne? To alayi halin mu je a firasan kamar yadda shi yake so. Sai ya ce wara'a umara'ahu fi ghazwati Mu'tata wa qad usibu wa huwa bil Madina. A lokacin da ya aika irin su Zaid ibn Zaid, irin su Ja'far, irin su Abdullah ibn Rawaha da Khalid ibn Walid kamar yadda yake cikin Bukhari, sai suka je kusan su mutum 3,000 suka je suka tari mutanen Sham mutum 200,000. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarnin cewa duk yadda za su yi su dawo masa da wannan kafirin. To da suka je yaƙi ya yi tsanani, sai Zaid ya ɗauki wannan tuta ta musulunci ya shigo gaba kamar yadda ma'aiki ya tsara su. Ya shigo gaba yana yaƙi. Cikin yaƙin ma'aiki yana zaune a Madina yana ce musu Zaidu ya wuce guri kaza, Zaidu ya wuce guri kaza, Zaidu ya yanke hannu kaza, an yanke hannun kaza. Haka yake ba su labarin duk takun da suke yi a ƙasan Sham. To da aka kashe Zaidu, sai ma'aiki sallallahu yana zaune, sahabbai suna zaune, yake ba su labari qutila Zaid, yanzu babu an kashe Zaidu. Tsakanin su tafiyan kwana nawa? Kwana 30. Ma'aiki yana zaune a Madina, babu telefon, babu kuma social media da sauransu, amma yana ba su labarin abin da yake faruwa a lokacin da yake faruwa. Yake ce musu yanzu babu an kashe Zaidu gashi, amma ga Ja'far shi ya ɗauki tutar.
Da ya ɗauki tutar Ja'far sai ya shigo cikin yaƙi, yana ta yaƙi, yana ta yaƙi, ma'aiki yana ba su labari ga abin da Ja'far yake yi, ga abin da Ja'far yake yi. Da aka yanke hannun Ja'far sai ya ce musu gashi an yanke masa hannu ɗaya. Ya riƙe takobinsa a hannu na biyu yana ta yaƙi, sai aka sake yanke masa hannu. Ma'aike ba su labarin cewa an sake yanke masa hannu ta biyu. Sai ya riƙe takobinsa a zuciyarsa haka yana ta bin kafiran, suna ganin ba shi da hannaye yana bin su, sun tsorota suna gudu. Mutum ba shi da hannu kuma yana bin mu, a ba akwai wani abu. To shi ma yake yana ba da labarin abin da yake faruwa. Sai aka je ya shigo cikin tsakiyar kafirai, aka yanka masa ciki, aka yanka masa ciki biyu. Ma'aike ba da labari haka kuma sai ga Abdullahi a lokacin da aka yanke masa ciki, ma'aiki sai da ya zubar da hawaye a gaban sahabban. Shi yana Madina, ya ce kutila akhadha rayata Zaidun fa usib wa akhadha rayata Ja'far ibn Abi Talib fa usib. Daga Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tutar, ma'aike ba su labarin gashi tutar nan ya shigo hannun Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha da ya ɗauki tutar ya shigo cikin dagar yaki, ana ta yi, ana ta yi, sai aka kashe shi. Maiki har yanzu yana kuka, gashi babu an kashe Abdullahi ibn Rawaha. Sai Khalid ibn Yazid, Khalid ibn Walid, shi mai takobi tara, ya ɗauki yaki, ya shigo cikin yaki, kusan takobinsa guda taran nan gaba ɗaya sun tafi a cikin wannan yaki. Yace akhadha rayata Khalid ibn Walid fa futiha lah. Daga nan sai suka zo Madina, ma'aiki yake ba su labarin zuwansu, duk takun da suka yi ma'aiki sai da ya gaya musu. Sahabbai sun fito bakin Madina suna jiran su, da suka shigo suka ce masa to ina saƙon da ma'aiki ce ku kawo? Sai suka ce mutanen fa sun yi yawa, mun yi taye, mun karasar da duk abin da ke hannunmu, mun zo don mu samu wani taimako na mutane kafin mu je mu dawo da su. Sai na Umar bin Khattab akwai ɗansa a ciki, in ka ga irin bugun da ya yi wa wannan ɗansa ɗin akan me yasa ya dawo bai dawo da wannan mutumin ba. Ma'aike ba su umarni su dawo da mutum, su je su yi yaƙi, su ce wai sun yi ƙaranci shi yasa suka koma? Bai yadda ba, dole sai an koma a inda aka zo. Kujirin su sai na Umar, inda shi ne za ka yi tsammanin zai dawo? Ba zai dawo ba. To, alayi halin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan mafi rasa ne. Sabida me? Sabida yana so ya bawa malamin sa hujja na cewa yana kallon abubuwan da yake faruwa a gaba. Sai kuma ya ce wara'an Najashi, daga cikin nau'i na firasa ma'aiki ya ga Najashi lokacin da zai mutu. Lamma mata, lokacin da ya mutu ya gan shi, wa huwa bil Madina, amma lokacin shi ma'aiki yana Madina, shi yana Habasha. Bayan ya rasu fa kharaja ila al-musalla fa salla alaihi, ya fito yayi masa salatul ghaibi. To ka gani shi ya irga wa'annan gaba ɗaya a matsayin firasa. To tarifin firasa shi a gurin Ibnu Qayyim ba zanni ba ne, domin in ka ce zanni ne ko hasashe ne, to wayannan duk za su je a matsayin hasashe. Abubuwan da ma'aiki gani gaba ɗaya kenan a matsayin hasashe ake fassara su ko? To ba haka ba ne. Su ba haka manufarsu da firasa a cikin littattafan da suka wallafa ba. Sai ya ce kuma daga cikin alamomin firasa akwai abubuwan da ya faru ga sahabbai. Yace sai na Umar bin Khattab yana khutuba, yayi kwa mutane zuwa yaƙi zuwa Nahawand, a cikin su akwai Sariya a ƙasar Farisa. A lokacin shi Sariya da kuma rundunan musulmai suna yakan maƙiyansu. Sai na Umar yana Madina yana cikin khutuba, fanadahum, ya kira su, ya Sariya aljabala aljabala. Suka ji muryar Sayyidina Umar, shi Sayyidina Umar kuma ya gansu. To wannan shi ma a matsayin firasar da irin firasar da malamin sa Ibn Taymiyyah yake kallo. To Sai kuma ya ce akwai lokacin da mutane suka shigo daga Mizhaj, wa dakhala alaihi nafarun min Mizhaj fihim al-Ashtar an-Nakhai fasa'ada fihi al-basara wa sawwaba. Sayyidina Umar ya daga kai ya kalle shi, da ya daga kai ya kalle shi ya ce wannan waye? Aka ce masa Malik ibn al-Ashtar. Sai ya ce qatalahu Allah, inni la'ara lil muslimina minhu yawman asiba. Ina kallon a jikin wannan mutanen wani mai rana mai tsanani ga musulmai. Kuma hakan ya kasance. To yana so ya hada wannan firasa ta Sayyidina Umar da firasan Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa dakhala Amr ibn Ubayd ala al-Hasan fa qala hadha sayyidul fityan in lam yuhdith. Akwai lokacin da Amr ibn Ubayd ya shigo gurin Sayyidina Hasan, Sayyidina Hasan da ya kalle shi yake ce masa wannan shugaban samarin musulmai ne in bai haddasa wani bid'a ba. Hakan kuma ya kasance. Akwai lokacin da sayyidina ya kawo kuma maganan al-Imam Shafi'i da al-Imam Muhammad ibn al-Hasan. Wannan ma ya irga shi a matsayin firasa irin firasan malaminsa Ibn Taymiyyah kenan. Sai ya ce akwai lokacin da Imam Ash-Shafi'i da kuma Muhammad ibn al-Hasan suna zaune a masallacin Harami. Inna Shafi'i wa Muhammad ibn al-Hasan jalasa fil Masjid al-Haram fa dakhala rajul, sai wani ya shigo musu. Da wani ya shigo musu sai fa qala Muhammad, sai Muhammad ibn al-Hasan ya ce innahu najjar, wannan kafinta ne. Wa Shafi'i, sai al-Imam Shafi'i ya ce a shi wannan haddad ne. Kun san haddad? Masu keran ƙarfufuka. Sai da suka yi jayayya tsakaninsu shi al'imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i da kuma Muhammad ibn al-Hassan, shi Muhammad al-Hassan ya ce a Najjar, al'imam Shafi'i ya ce a Haddad, wannan mutumin ba Haddad. Sai suka kira shi suka ce masa wani sana'a kake yi? Sai ya ce a kuntu haddadan, a yanzu dai ni mai keran ƙarfuffuka ne, amma da dai ni mai keran ƙarfuffuka, amma yanzu na bar aikin can na koma zuwa kafinta. Ka gani dukan su biyu sun samu firasar, amma shi to ya kawo wannan maganar ne a babin ƙarfafa firasar malaminsa Ibn Taymiyyah. Sai kuma ya kawo da maganar Sayyidina Usman Ibn Affan. Sayyidina Usman Ibn Affan wani sahabi ya shigo gurinsa. Shi wannan sahabin kafin ya zo gurin Sayyidina Usman ya kalli wata mata, wannan matan ya ta bashi shahawar. Ma'ana wa Usman dakhala alaihi rajul min as-sahaba wa qad ra'a fi at-tariq imra'atan fata'ammala mahasinaha. Matan dai ya ta bashi shahawa, ya buƙaci wannan matan kamar ya zamanto matarsa, ba wai buƙata irin ta mutanen banza ba ne, a sahabbai ba a san su da hakan ba. Iya dai ya kalle ta kuma yana shahawan sonta. Da ya shigo guri Sayyidina Usman Ibn Affan, Sayyidina Usman Ibn Affan yake ce masa yadkhulu alayya ahadukum wa atharu zina zahirun ala aynayhi. Mutane suna shigowa gurina kuma fuskokinsu da alaman zina. Sai mutum yake cewa Sayyidina Usman, a wahyun ba'da rasulillah, shin wahayin har yanzu dama ana yi ne? Sai ce Sayyidina Usman la, walakin tabsira wa burhanun wa firasa sadiqa. Iya dai abin da yake akwai shine duba ne da kuma hujja ne da kuma firasa na gaskiya. Ibn Qayyim sai ya tara gaba ɗayan maganganun nan sai ya ce fa hadha sha'nul firasati, wannan shine matsayin firasa. Ya gani duk abubuwan da ya irgan nan gaba ɗayan su a matsayin firasa yake, saboda ya samu ya ƙarfafa firasar malaminsa, ya tabbatar da cewa malaminsa yana da ikon ya gaya wa mabiyansa abin da ke cikin zukakensu, yana da ikon ya gaya wa mabiyansa abubuwan da za su faru nan gaba, yana da ikon ya gaya wa mabiyansu abubuwan da ke rubuce a cikin lauhul mahfuzi, yana da ikon ya ba wa shugabanni ko kuma sarakunan zamaninsa Ya ɗanɗano, ya ba su halawa ta nasara kafin su shigo yake su ɗanɗano. Ay wa at'amtu ba'da al-umara'i halawatan nasri qabla an yahumma tattar, kafin tatar su shigo cikin ƙasan Sham, na bayyana musu abin da za su zo su yi, na bayyana ma sarakuna abubuwan irin nasarar da za mu samu gaba ɗaya. Suka samu halawar wannan nasaran kafin shigowan wa'annan mutane. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da ya ta yi wannan maganan, ya ce fa hadha sha'nul firasa wa hiya nurun yaqdhifuhu Allahu fil qalb. Shi haske ta firasa haske ne Allah zai sanya shi cikin zuciya. Fayakhtaru lahu shay, fayakhtaru lahu shay'u, daga nan zuciyan zai samu, zai yi zaton wani abu, fayakunu kama khatara lahu, zai kasance abin da ya shigo cikin wannan zuciyar kamar yadda abin ya kasance zai kasance. Sai ya ce wa yanfudu ila al'ayn, wannan abin da ke cikin zuciyar sai ya fito zuwa ga idonsa, fayara ma la yarahu gairuha, sai ya kalli abin da sauran mutane ba za su kalla ba. To ka gani firasa a gurin Ibnu Qayyim al-Jawziyya ma'anarsa kenan. Yayi talkhisin ta'arifin firasa a cikin Madarijus Salikin, wannan a cikin ruhu yake magana, ma'ana ar-ruh na Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo da wannan bayanin gaba ɗaya, amma a cikin Madarijus Salikin ya hada maganganun gaba ɗaya cikin kalimomi, ya ce al-firasatu hiya isti'nasu hukmi ghaibin, hukunce hukunce al'amura da suke cikin gaibi na gobe da jibi har tashin alkiyama, za ka iya ka samu ka gansu a matsayin firasa. Shi faɗin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kenan. Ta hanyar nan firasan nan, ta hanyar firasan nan Ibn Taymiyya ya kasance yana kallon abin da ke a rubuce a cikin Lahul Mahfuzi, ya kasance yana ba da labarin abubuwan da ke cikin zukakin almajiransa, yana ba da labarin abubuwan da za su faru nan gaba. Haka kuma yana da ikon a babin wannan matsayin nasa, yana da ikon ya kalli duk lokacin da yake so ya kalli ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mafarki, ya ba shi labarin abin da yake so. Matsaloli da dama za su kasance masa masu nauyin gaske, sai ya kwanta da niyyar ganin ma'aiki, ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya warware masa. Domin shi dama ilminsa ta hanyoyi guda uku ne, shi yasa baka samunsa yana ba da fatawa yana cewa shehin mu kaza ya ce ba, ba saba samun Ibn Taymiya na faɗin hakan ba. Sai ce shehu kaza ya ce, shehu kaza ya ce. Duk malaman musuluncin nan in za su kawo maganganun shehunan su sai ce shehin mu kaza, saboda shi ba shi da shehi, iyakansa shine shehu. Za mu gaya muku hakan a maganarsa, a maganarsa za mu bayyana muku cewa shi ba shi da shehi. Shi Ibn Taymiyya wazifarsa da tarbiyarsa da wusuli da ake tuhumar kuku 'yan Tijjaniya da kuma matsayi ta kutubaniya da yake da shi, matsayi ta kutubaniya nake faɗa, wannan matsayin kuma ya same shi a tarbiyan nan da wusulin nan da ya yi. Babu bambanci tsakanin tarbiya da kuke yi da tarbiyan Ibn Taymiyyah, babu bambanci da tsakanin wusuli da kuke yi da wusulin Ibn Taymiyyah, babu bambanci tsakanin kutubaniyar Ibn Taymiyyah da kutubaniyar Sufai. Bari in ba ku maganar ko in ba ku bayanin kutubaniyarsa daga harcen malaman da suke tare da shi a zamaninsa.
Irin su kuma a cikin Majmu'ul Fatawa ake bayyana wannan kutubaniyar. Shi wannan malamin mai suna Abdullahi ibn Abil Walid al-Maliki, daga cikin jawabai da ya nakalce shi daga gurin malaman Bagdada a cikin Majmu'ul Fatawa, yake kwatanta Ibn Taymiyyah da cewa summa inna hadha ash-shaykh al-mu'azzam al-jalila wal Imam al-mukarram an-nabila awhadu ad-dahr wa faridu al-'asr, law aqsama muqsimun billahi al-'azim al-qadir أن هذا الإمام الكبير ليس له في عصره مماثل ولا نظير لكانت يمينه برة. Sai har yazo yace in yakun fi dunya qutubun, in akwai kutubi a duniya, fa huwa al-qutubu ala tahqiq. To Ibnu Taymiyya shine kutubi a gaskiya, na gaskiyan kenan. Wannan shine matsayinsa na kutubaniya, da ma har suke irga cikin matsayinsa, cikin martabobinsa, cikin makamansa, daga cikin manya-manyan maganganun manya-manyan malamansa, kuma a cikin babban littafin da suka jingina shi zuwa Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa. To tarbiyar Ibn Taymiyyah da wazifarsa da wusulinsa, bayanan suna da dama, amma za mu takaita muku, ba za mu fassara ba saboda ƙarancin lokaci da kuma akwai sauran tambayoyi da za a kuma amsa su. Insha Allah za mu karanta yanayin wazifarsa, yanayin tarbiyarsa, yanayin wusulinsa, saboda don ku samo maganganun a inda suke, kusan Ibnu Taymiyyah ilminsa kai tsaye yake ɗaukansa daga Lauhul Mahfuzi, ba ma wannan matsalar ba fa, duk matsaloli shi ilimin kawo masa ake yi ya zaba a ciki. Za a kawo mishi khazinatu ilmillah, za a ajiye shi a gabansa ya zabi ilimin da yake so, ku ji maganansa a bakinsa. Aha, wazifa, za mu fara da wazifa. A cikin Madarijus Salikin, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fi hadain al-ismayn ya hayya qayyum ta'sirun azim. Yace wa min tajribati as-salikin allati jarrabuha fa alfawha sahiha anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu Allah hayata al-qalbi wal aql. Sai ya ce wa kana shaykhul islam ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu shadid al-lahji biha jiddan, wa qala li yawman لهذين الاسمين تأثير عظيم في حياة القلب, وكان يشير إلى أنهما الاسم الأعظم. وسمعته يقول: من واظب على 40 مرة كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث حصلت له حياة القلب ولم يمت قلبه. Kaga wannan shine wazifar, ba za mu tsawaita bayani ba akai. To tarbiyar Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya yake bada labarin tarbiyarsa, yadda yayi tarbiya, ku saurare shi, me ya bambanci tsakanin tarbiyan ƴan dariƙa da shi. Ku duba yadda yake tarbiya. A cikin Madarijus Salikin, Ibn Taymiyyah mafarin tafiyarsa ga Allah, yadda ya fara tafiya zuwa ga Allah, yace fa awwalu tariqiha an ta'rifa Allah, yadda zaka tafi tarbiyan yake bayarwa, irin tarbiyar da Ibn Taymiyyah ya koyar musu cewa yayi fa awwalu tariqiha an ta'rifa Allah wa tahtadi ilayhi tariqan yusiluka ilayhi wa yakhriqu dhulumati at-tab'i bi ash'ati al-basira fayaqumu biqalbihi shahidun min shawahid al-akhirah fayajdhibuhu bi kull جذبر كنا فيجذبه بكليته إليها Fa hina idhin, daga nan in ya samu jazabar, yakhlu qalbuhu bi dhikrihi, daga nan zai manta da komai sai Allah, sai ambaton Allah. Baya so ma yayi mu'amala da mutane. Sai ya ce wa yakhruju min baini buyuti tab'ihi wa nafsihi ila fada'il khalwati bi rabbih wa dhikrihi. Shine inda ake cewa wa akhruju min bainil buyuti la'allani uhaddithu anka an-nafsa bi sirri khaliya. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya dawo da wannan baitin dan ya nanata maka yadda Ibn Taymiyyah zai baro gida ya je yayi khalwa, ya je ya kadaita, yayi zikirinsa, yayi munajati da Allah, ya samu usuli. Sai ya ce fa hina idhin yajtami'u qalbuhu wa khawatiruhu wa hadithu nafsihi ala iradati rabbih. Daga nan ba shi da wani manufa a zuciyarsa sai Allah. Zai kai wannan matsayin. In ya kai wannan matsayin zai samu taraki. Yana cikin haka, yana cikin haka, sai ya ce fa idza sadaqa fi zalika, in ya samu tsayuwa a wannan matsayin, ruzika mahabbatar rasuli faj'alahu imamahu wa muallima. Daga nan zai samu soyayyar ma'aiki na gaske, zai zamanto ma'aikin shine limaminsa, shine malaminsa. Kun gane? An baro malamai, an zo kai tsaye ga ma'aiki. Walaysa lil muridi ghairu zalwali ma'a rasuli thumma maulahu ali, haka shi Ibrahim ya ce ko? To inda kenan tarbiyan yake. Sai ya ce in ya zama to ma'aiki shine malaminsa, shine limaminsa, fa yutali'u siratahu wa mabadi'a amrihi wa kayfiyata nuzulil wahyi alayhi, har ya zo ya samu taraki, hatta yasira ka annahu ma'ahu min ba'd ashabi, har ya zo ya zamanto kamar ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki. Kaga an bar malamai gaba ɗaya, an shigo cikin sahabbai ko? A hakan za a yi ta tafiya. Yace in an yi ta tafiya, ya ce fa idza rasakha qalbuhu fi dhalik, in zuciya ya samu tsayuwa a wannan matsayin, futiha alaihi bi fahmil wahyi, daga nan za a buɗe masa fahimtar wahayi, har ya kai bi haisu law qara'a surata, ya kai matsayin da in ya karanta sura, shahada qalbuhu ma unzilat fihi wa ma urida biha. Daga nan zai kalli duk abin da aka nufi a wannan suran da abin da aka saukar dan shi wannan suran. Za a samu taraki har yanzu a cikin tarbiyar. Fa idza tamakkana min zalika, in an samu nutsuwa a wannan tafiyar, sai ya ce in fataha fi qalbihi aynun ukhra, daga nan za a buɗe masa wani ido a cikin zuciyarsa, yushahidu biha sifatir rabb, daga nan zai kalli siffofin Allah, hatta yasira li qalbihi bi manzilati almar'i li ainihi, har ya zamanto kamar wani madubi ne an aje a gabansa yana kallon siffofin. An gane? Za a samu taraki a cikin wannan tafiyan. Sai ya ce fa yushahidu qalbuhu rabban qahiran fawqa ibadi, daga nan zai yi mushahada, zai kalli Allah. Fa idza rasakha qalbuhu fi dhalik, in ya samu tsayuwa a wannan matsayin, futiha lahu mashhadul qurb wal ma'iyya, daga nan za a buɗe masa wani mabudi na kusantan Allah da ma'iyyar Allah. Fa yashhaduhu subhana, Allah zai kalle shi, ma'ahu, tare da shi, ghairu ga'ibin anhu, ba zai zamanto ba zai buya ga Allah madaukin sarki ba, ba zai Allah, shi Allah ba zai ɓoye masa ba. Daga nan fahina idin yajidu ta'ama, daga nan zai samu ɗanɗanon hadisin nan da ake cewa fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhir alhadis. Sai ya ce kai, wannan matsayin fa in zan gaya maka hankalinka ba zai ɗauka ba, dan haka fa in sa'uba alayka fahmu hadha alma'na, in ka gagara fahimtar me nake nufi, to fadrib anhu safhan, kai ka bar wannan maganan, wa khalli sha'na li ahlihi, wannan sha'anin ka bar shi ga mazaje. Sai ya ba da labarin mazajen irin suwa Ibnu Taymiyya, shi ma yana cikin wannan. Sai ya ce Haddathani ba'd aqarib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah kana fi bidayati amrihi yakhruju ahyanan ila as-sahra'i yakhlu 'anil nasi liquwwati ma yaridu alayhi. Dan tsananin abin da yake samu a cikin kadaita na wahayi yake nufi fa. Wari da an ce wari da malaman sufaye me yake nufi? To bari shi mai faɗin hakan mai manufarsa da warida a cikin littafin za mu gaya muku. Yace kana fi bidayati amrihi yakhruju ahyanan ila as-sahra'i yakhlu 'anil nasi liquwwati ma yaridu alayhi. Dan tsananin abin da ake saukar masa na wahayi ba zai iya zama a cikin mutane ba, zai je yayi khalwa, zai kadaita. Sai shi wannan bawan Allah ya ce fatabi'tuhu yawman, wani lokaci na bi bayansa, falamma ashara, da ya shigo cikin tsakiyan jeji, tanaffasa su'ada, sai yayi numfashi, da yayi numfashi sai ya ce wa akhruju min bainil buyuti la'allani uhaddithu anka an-nafsa bis-sirri khaliyan. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ƙara bayani da cewa wa sahibu hadhihi al-hala, wayanda suke cikin wannan halin na wusuli, in lam yaruddahu Allahu ila al-khalq, in ba Allah ne da ikonsa zai maida su cikin mutane ba, bi tathbitin wa quwwa, da tabbatuwa da kuma ƙarfin Allah ne zai maida su cikin mutane ba, wa illa fala sabra lahu ala mukhalatatihim, wayannan mutanen ba za su haɗu da mutane ba. Irin sai Ibn Taymiyyah matsayin su in ba Allah ne ya sanya su cikin mutane ba, su abin da suke da shi na matsayi da kuma ƙarfin waridar da suke samu ba zai ba su daman su yi tarayya da mutane ba. Ana ganin irin tarbiyyar su ko? Sai duk lokacin da yake buƙatan sanin wani abu da ya shige masa duhu, Ibn Qayyim al-Jawziya yana ba da bayanin wannan waridan yadda yake zuwa masa. Ku ji shi a cikin I'lamul Muwaqqi'in, ya ce wa shahidtu shaykh al-islami idza a'yathu al-masailu wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfari wal isti'anati billahi wal laja'i ilayhi wastinzali as-sawabi min 'indihi wal istiftah min khaza'in rahmatihi فقلما يلبث المدد الإلهي أن يتتابع عليه مدا. Kaga yadda madadi na Allah a cikin khazina na Allah zai zo masa, har ma in ya zo masa wa tazdaliful futuhatul ilahiyatu ilaihi, fatahohi na ilmin za su zo su kusance shi su tsaya a gabansa, bi ayyatihinna yabda, har shi kansa ya rasa wanne zai ɗauka a ciki. Ibn Qayyim sai ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Haka mazaji ilmin su ma daban yake, ga inda suke ɗaukan ilimi. To ta nan ne ilmin sa yake ba da labarin lauhul mahfuzi da kuma ba da labarin abubuwan da ke cikin zukakin almajiransa. To wayannan duk gaba ɗaya suna cikin yadda Ibn Taymiyyah yake koyan ilimi. Shi ga hanyar malamansa, shi ba shi da malami. To ma'anar firasar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce istinasu hukumi gaibin, sai ya ce ai firasan nan asluha nurul kashfi, nuri ne, haske ne na kashafi. Yace wa anna nural kashfi min babil ma'arifi wanki shafil haqiqati lil kalbi, wa anna al ma'arif allati tahsulu li sahibi hadhihi ad-daraja hiya min ash-shuhud al-khariq li hujub al-ilmi, fa inna al-ilma hijabun 'an ash-shuhud, fa fi hadhihi ad-daraja yartafi'u al-hijab ويفضي إلى المعلوم بحيث يكافح بصيرته وقلبه مكافحة، بحيث يكافح بصيرته وقلبه مكافحة. Sai darajar wannan mushahadar ya ce sahibuha amlaku li hamli ma yaridu alai, duk wanda ya kai wannan matsayin Zai samu ƙarfin da zai ɗauki wannan waridar fi maqamihi, a wannan matsayin nasa, min anwa'il kushufati wal ma'arifi, ولهذا كانت مشاهدته مالكة لصحة الورود. Wannan su ne irin tarbiyarsu, mafarinsu, matsayi na farko, tambaya na biyu, tambaya na uku, har a kai ga ba a duban komai sai Allah. Irin tarbiyyar da ake yi kenan. To su zo mu nuna musu ga yadda muke tarbiyya a rubuce, ga yadda Ibn Taymiyyah yake tarbiyya a rubuce, a fassara mana me bambanci. Sabida dalilai da ake kawo akan hakan suna ƙoƙarin su maida su, ba ruwansu da hadisan ma'aiki, ba ruwansu da kuma ayoyin ƙur'ani da ake karanta musu, ba ruwansu da maganganun malamai magabata. Iya abin da za ka yi ka riƙe musu ƙafa ko kuma ka sa su hankalinsu shi ne in sun ce maka wannan me dalilin ku a kai, ka ce masa ga dalilinmu a gurin Ibn Taymiyyah, shi kenan. Wallahi ba za su sake magana ba, a nan za su tsaya, ko mansu a nan cak zai tsaya, babu wanda zai wuce ya isa ya wuce Ibn Taymiyyah, inda shine annabin, shine Allah, shi yake kawo musu ilmomi daga sama, yake ake yi zo musu da warida daga gurin Allah madaukakin sarki. Baka yi saka ce ba haka ake nufi ba, ka zo ka fassara, shine manufar mu. Kawai ka zo ka fassara, za mu nuna maka gashi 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 a gabanka, mu ba za mu yi fassaran ba, kai za ka yi, za mu ga yadda za ka yi. Sai ka canja ma, sai ka yaudari mabiyanka ka ce musu a ya canja ma malamin mu fassara. Eh, za mu iya mu canja ko ba za mu iya mu canja ba dai, wannan ya rage namu ko, amma kai za mu sa ka fassara, kai za mu sa ka fassara, kuma fa dole sai ka fassara, dole sai ka fassara. Addini ne ba za a ɓoye ba, komi ɗacinsa ya kamata a faɗa. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya ce kar a ɓoye. Hatta bi Dharr al-Ghifari a cikin sahihi al-Imam Muslim aw sahih al-Bukhari yake cewa law wada'tum as-samsamata ala qafaya hadhihi, waje takobi na akan wannan guyan, in kun ajiye, wa zanantu anni sa'unfidhu kalimatan sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla an tujizuha alayya la anfadtuha. In har na zaci akwai wani ilimi daga ma'aiki da zan isarwa mutane kafin ku yanke mun wuyan nan, da na faɗe shi kafin ku yanke mun. To kaga ne haka sabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke ballighu anni walau aya. In har ilimi kuka rubuta ku fassara, in ba ilimi ba ku fito ku ce kurakurai. Musan Ibnu Taymiyya yana kuskure, amma kuma Ibnu Taymiyya baya kuskure, Ibnu Qayyim baya kuskure, kuma abubuwan da suka faɗa ba a fassarawa, kuma ba ku isa ku fassara ba. In an ce muku ku fassara kuna ta yawuce yawuce. To me yasa ba za ku bar malamai akan abin da suka sani ba? In har kun yadda ilimi suka rubuta ku fassara, za mu jero muku. Akwai rubutu da nake yi, nake tara duk zan yi mukarana tsakanin me Shehu Tijjani ya ce akan Salatul Fati, me Ibn Taymiyyah ya ce a irinsa, me Ibn Qayyim ya ce akan irinsa. Sai na jera dukkan matsaloli, na bawa mutane dama. In ka ce Salatul Fati za a ce maka me wannan? Aka zai cak. Ba ku da buƙata kusan wani abu a cikin addini, shi yasa ake muku haka. In kun nemi ilimi za mu gaya muku yadda ilimin yake, amma ku fa ilimin babu shi sai a gurin malamanku. Eh, mun yadda za mu ba ku ta hanyar nan in za ku ɗauka. Ai kun ga yadda al'amari ya kasance ko? Kun ga yadda al'amari ya kasance. Ban yi niyyar zama Ta munakasha da za mu naƙasha matsalar nan da ta shafi istikhara don in barwa ƙungiyar Izala gaba ɗaya na duniya mazauni a shimfiɗar Ahlus Sunna da suke da'awa ba fa. Ya kamata a gane hakan. An gane magana na? Ban yi niyyar zama ta munakasha akan wannan matsalar don in rage wa 'yan Izala gaba ɗaya mazauni ta mutum ɗaya a shimfiɗar Ahlus Sunna da suke da'awarta ba. An gane? Ma'ana ban yi niyyar don in zauna da wani ɗan Izala don ‘yan Izala, sauran ‘yan Izala su samu mafita ba fa. Don in kulle gaba ɗayansu nake so in zauna da ɗan Izala ɗaya. Don haka ba aiki ƙaramin aiki yake gabanmu ba fa. Muna so mu yi aiki ne da duniya za ta shaida an yi aiki. Don haka ba wai shiririta da shirme da ake yi shine damuwanmu ba. Ƙaskantar da su, bayyanar da jahilcinsu, bayyana wa duniya cewa ga ɓoyayyun abubuwa da suke tare da shi ba su so su fassara, shi muke so mu gana musu. Yanzu kun san abubuwan da kai Ibnu Taymiyyan nan fa ba a nan ya tsaya ba fa. Za mu iya duk matsayinka a wannan ɓangare na ƙungiyarku na Izala, in ka isa ka yi magana akan aƙidarsu, ka fito ka yi magana, mu ji ka. Ka ayyana sunana, in baka assignment, ka gaya wa mabiyarka na cewa wannan ilimi ne a cikin littafinmu, ka bayyana musu in ka isa malami, ka isa cikakken malami a cikin Izala. Wallahi na tabbatar dukkansu gaba ɗaya babu wanda ya isa yi magana akan ire-iren matsalolin nan gaba ɗaya. ‘Yan uwa, yau kafuwar Izala shekara nawa? Shekaru 40? Ba zai wuce 40 ba. Tun daga shekaru 40 nan zuwa yau kun ji su sun fassara wa'annan gurare? To kuna tsammanin daga yanzu zuwa shekaru 40 za su fassara? Eh? Wallahi ba za su fassara ba. Tun daga kafuwarsu yau shekara 40 ba su fassara ba ko? To daga yau har zuwa shekara 40 ba za su fassara ba. To me yasa? Me ya faru? Me yake ɓoye a nan? Kun ɗauki Jawahir Ma'ani kuna ta fassara, ku yi adalci to ku fassara naku mana. Saboda dan kar a gane akwai daidaituwa tsakanin maganar Shehu Tijjani da Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah, shi kawai aka ki ku ɓoye naku, ku fassara na wayansu mutane, ku bata musu suna. Eh? A koma ɓangaren ilimi, a koyar da ilimi, ba shirme da shiriri ta za a koyar ba. Shine abin da ya kamata a yi yan uwa. Don haka kar su dame ku da yawan surutu. A ɗauki wannan salo duk lokacin da suka ce abu kaza, in ba ku sani ba ku ko ku kira mu ku tambaye mu meye wadda wani matsala za mu yi muƙarana da wannan matsalar, sai mu jefa muku ku jefa musu. Shikenan ku ji su shiru. Yanzu nan gaba za a yi maganan gaibu, sai an fassara nan gurin mun fahimci cewa ba gaibi ake nufi ba tukunna za a yi maganan gaibu. In ba fassara ba kar a sake mana maganan cewa ma'aiki bai san gaibu ba, kar a sake. In ba a bayyana mana wannan manufar da kuka rubuta kuka ɓoye shi ba, kar ku sake yi mana maganar cewa akwai karamomin waliyan Allah ba. Kar ku yi mana maganar cewa babu karamomin waliyan Allah ba. In ba ku bayyana mana manufar hadisan nan guda biyu da Ibn Taymiyyah ya nakalce su daga ma'aiki ba, ba ku bayyana mana yadda ya kalli ma'aiki ba, kada ku sake yi mana maganar cewa ba za a ga ma'aiki ba. Za mu ce muku kuna ganin sauran mutane ba za su gani ba, kamar ya. Kada ku yi mana maganar istikhara. Kaza akwai bambanci tsakanin istikhara, akwai bambanci tsakanin firasa, akwai bambanci tsakanin zato ko? Amma dukkansu manufarsu abu ɗaya ne. Manufarsu sanin abin da ke gaba, nan gaba za ta faru, shine istikhara. Ma'ana ka dubi bambanci Shine shi firasa, za a nuna maka ɗacinsa da mara, za a nuna maka abin da kake so da abin da baka so gaba ɗaya. Amma shi istikhara manufa shine a nuna maka abin da ke shine mafi alkhairi. Yadda shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya da Ibnu Taymiyyah suke istikhara. Ka shigo cikin Madarijus Salikin, ya ce duk wanda yake so yayi istikhara, ya ga yayi mafarki ya ga wani abu na alkhairi, kai ko Allah yake so ya gani, ga yadda zai yi. Ibnu Qayyim yake faɗa fa, wa man arada an tasduqa ru'ya, duk wanda yake so ya samu ru'ya mai gaskiya, sai ya ce yayi alwala. In yayi alwala ya fuskanci alqibla, ya zamanto wannan lokacin da zai yi wannan ya zamanto lokaci na nuzul al'ilahi, lokacin da Allah ya ce yanzilu rabbuna azza wa jalla. In ya fuskanci ƙibla sai ya yi ta zikiri, in yana ta zikiri ya yi bacci, in ya yi bacci to in Allah ya yarda Allah zai nuna masa abin da yake so ya gani. Sai kuma ya ƙara da cewa kai za su iya ma su yi magana da Allah a wannan mafarkin. Dan an nakalci daga Ubada ibn Samit ya ce ru'yal mu'mini kalamun yukallimu bihi rabbu 'abdahu fil manami. Sai ya jero yadda za ka yi mafarkinka ta yi gaskiya, gaba ɗayansu a bayyane suke a cikin Madarijus Salikin. To shi wannan siffa ta istikhara da ya bayar shine siffa ta istikhara da Ibn Umar ya yi shi a cikin Sahih Bukhari. Kaga alaka tsakaninsu. Haka kuma al-Imam al-Qurtubi shi ma a cikin At-Tadhkar fi Afdal al-Adhkar ya dawo da irin siffa ta istikhara da za ka yi ka kwanta ka ga abin da kake so. Malamai na sunna sun tafi akan haka gaba ɗayansu, amma su ba su yadda ba. Shi yasa tunda ba ku yadda da na malaman sunna ba, za mu ba ku na malamanku, za mu rubuta muku mu ce muku to wannan me ake nufi, kuma ku kasa fassara. Za a kasa fassara shi saboda me? Saboda suna fassara shi za su zama maƙaryata. Domin mun sha bayyana ire-iren abubuwan nan suna ce mana muna canja fassara ko? To za mu ba su abinsu, za su fassara in Allah yarda. In canjin fassaran daga ina zai faru za mu gani. To ‘yan uwa, a gaskiya mun kai lokaci da ya kamata mu bujiro musu da abubuwan da suka ɓoye su a cikin littattafansu don su gane kurensu. Domin duk wayannan abubuwan ƙaryata su suke yi, su sun sani, shi yasa ba za su fassara ba, kuma ba su isa su fassara ba. Ka ba su rayuwar Annabi Nuhu, wallahi ba za su fassara ba, sai sun tuba daga mazhabar Ibn Taymiyyah, sai sun tuba daga wannan soyayya da suke wa wannan malamin su fiye da ma'aiki. To ‘yan uwa, Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya insha Allah. Wa watan Ramadan za mu ci gaba da bayaninmu, za mu rufe wannan majalisi a nan insha Allah, sai bayan azumi za mu buɗe shi. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala
Alhamdulillah, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka faɗa da farko akan cewar muka faɗa da farko, yau insha Allahu Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Maulana Sheikh Abi Bakr Miskin radiyallahu anhuma yau zai rufe wannan karatu namu insha Allahu. Bayan azumi, idan Allah ya kai mu rai da lafiya, insha Allahu za mu ɗauki wannan darasin mu, kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan bayanan. Kuma insha Allahu ranar Litinin a ƙofar malaminmu a Sheikh Malam Bunu, shi ma insha Allahu za mu rufe shi. Kuma ‘yan uwa, muna roƙon a dukkan ‘yan uwa musulmai masoya, akwai ‘yar uwarmu, a ‘yar ɗan uwanmu Sidi Sharif Umar, yau Allah ya jika, Allah ya mata rasuwa. To muna so kowa ya yi kulhu wallahu kafa 11 Akan Allah ya ji kanta, Allah ya sada ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai yan uwa ayi addu'a, shi yayi mana fatiha. Na.
يا ربي يا رب يا رباه يا صمد، فكن مغيثا لنا يا واحد الأحد، يا بر يا وتر يا عين المراد أجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أغث بين وفرج كربه أبدا، يا من لا شبه له حقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، ولا ينالهم نصب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.